Ƙungiyar Dikko House to House Campaign Organization ta raba tallafin ₦100,000 da kuma buhun masara ga al'ummar mazaɓar Farun Maje da ke cikin ƙaramar hukumar Jibiya a ranar Lahadi 8 ga watan 1 shekara ta 2023. Ƙungiyar ta ba da tallafin ga al'ummar Farun Maje. Da yake gabatar da jawabi, shugaban ƙungiyar na jiha Alhaji Rabiu Mai Dabino Jibiya, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar ya wakilta. Da yake gabatar da jawabi, shugaban ƙungiyar na jiha Alhaji Rabiu Mai Dabino Jibiya, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar Laminu Bature Jibiya wakilta, ya ce.
Mai albarka da limamai da manyan baƙi da suka taru a wannan taro na wannan ƙungiyar mai albarka, ina maku da mai gari, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya mun ji daɗi sosai wannan tarba da aka yi mana, duk da cewa duk faɗin ƙaramar hukumar mu ta Jibiya Local Government, wallahi babu kansilan da ya jajirce wajen wannan tafiyar tamu ta House House irin kansilan ku, wato Alhaji Dan Lawal. Ba mu gudunmuwa sosai. Wannan ƙungiya da muke gani mai suna Dikko Radda House House Campaign Organization Jibiya Local Government, babu wata local government da ke jihar Katsina wadda babu ita. Kuma Dikko Radda yana alfahari da wannan ƙungiya, especially Jibiya Local. Don haka akwai abubuwa da dama wanda ya kamata mu faɗa muku. Dukkan mu 'yan Jibiya ne. Duk abin da zai zo mana na ci gaba, idan ya zo Jibiyan Maje, ya zo ma Jibiya. Muna da grand patron a wannan ƙungiya a Jibiya Local Government, wato Alhaji Rabe na Alhaji Okasha Mai Dabino Jibiya. Na san dan uwanku ne, dan gidanku ne, tare kuke da shi. To idan muka samu gaba ɗaya muka mara mai baya, wallahi tallahi kafa kun mara ma kanku ne. Duk ko babu wanda ya da shi a matsayin dan amana shi a Jibiya irin shi. Ana son shi na magana da bayan nan akwai shugaba shi kuma nasar gaba ɗaya, wato Alhaji Sa'idu Mahuta, wanda darakta ne ko kun ce manaja ne na gidajen man a Raɗa wa AA Rano. Sannan ya mana alƙawalla da dama, kuma ba za mu ci amana ba. Wallahi ya mana alƙawali gaban duk koyi alƙawalin cewa duk ward, kun gani nan Farun Maje muke, kuma Farun Maje wacce duk ward ɗin da ta yi ba duk ƙuri'a, za a bata ₦2 miliyan ta sai samu ta yi ward kawai. Sannan a polling unit za a bi duk polling unit da ke jihar Katsina, za a diba a ga suwaye suka fi ba duk ƙuri'a. A polling unit nake magana, ba ward ba. Za a ba wannan polling unit 1 million, shi ma ya je ya sai shanu yanka. Kaga idan aka ce Farun Maje ta ci na ward, ta ci na unit, kuna da ₦3 miliyan. Ga dan Lawai nan kuma, ko ba dan Lawai, Alhaji kun san kowa ya Alhaji, wallahi ba zai ci amana ba. In an ce a kawo ma dan Lawai, dole kuɗin nan dan Lawai za su biyu. Muna roƙon ku don girman Allah ku ba mu goyon baya a tahiyar nan, mu yi ta lafiya mu kuma gama ta lafiya. Nan zan dan takaita da jawabi na. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi ma nashi jawabin, kansilan mazaɓar Farun Maje Alhaji Lawal Farun Maje ya ce.
Ga wannan tafiya ta mai albarka, wa'annan 'yan ƙungiya wadda Alhaji Rabe ke jagoranta suna ƙoƙari irin yadda ya kamata 100%, kuma muna godiya a bisa jajircewa da suke kan wannan tafiya ta wannan ɗan takara namu, ko kuma in ce gwamnan mai Allah da na gobe insha Allah. Makasudin wannan haɗuwa tamu da jajircewarsu da ƙoƙarinsu suka ya koma mu abubuwa na ci gaba a wannan yanki namu mai albarka. A shine dalilin taruwar wannan wuri. Sun zo ne su gabatar da alheran da wannan ɗan takara namu ya ba da, ko kuma gwamnan mu insha Allah na gobe.
Allah ya amince.
A wa'annan ofisoshi namu da aka buɗe aka yi mafenti na wannan jam'iyya tamu mai albarka. To shine suka zo kaddamar da wannan alkhairai da aka ba da a kan wannan mutane. Kowa san wannan ɗan takara namu ɗan takara ne mai ilimi, mai hazaƙa, mai ƙarfin jiki da na komi ma dai za a ce akan wannan tafiya ta shi. Kuma kowa ya san mutum ne Wanda ya taso tun daga ƙaramar hukuma, ya kai mataki na jiha, ya kai mataki na ƙasa gabaki ɗaya. Kuma ba komi ba ne, irin jajircewar shi da ƙwarewar shi da gaskiyar shi ita ce ta sa Allah ya kai shi wannan matsayi.
Shi ma da yake gabatar da jawabi a wurin taron, sakataren ƙungiyar Mustapha Sani ya ce.
Gabatarwa ya gabatar da ni a matsayin sakatare na wannan ƙungiya mai albarka ta Dikko Radda House to House Campaign Organization, Jibia Local Government Chapter, akan in yi magana akan takaitaccen bayani akan wani ne dan takarar gwamnanmu na gobe, wato Dr. Dikko Umar Radda. Da wannan nake cewa ina sani, na san mutane sun san wane ne Dr. Dikko Umar Radda ko da ba faɗa masu ba, saboda mutum ne a jarumi, jajirtacce, sannan matashi, sannan mutum ɗan amana, wanda sunan ya samo asali tun lokacin da yake a shugaban ƙaramar hukuma ta Charanchi Local Government. Sannan a mai girma da Dikko Umar Radda mutum ne mai ilimi, saboda idan muka lura za mu ga cewa kowace ƙasa ko kuma jiha ko kuma local government ta samu ci gaba, to hakan ci gaban na da nasaba da shugabanci na ilimi. To tabbas Dr. Dikko Umar Radda mutum ne jajirtacce, mai ilimi, mai ilimin addini, mai ilimin tauhidi, wanda duk magana da zai yi, zai yi ta ne da ilhama ta tauhidi, zai yi ta da ilhama ta tauhidi. Sannan Dr. Dikko Umar Radda mutum ne social, mutum ne wanda ci gaban jihar Katsina ne gaban shi, ba kuɗi ba.
Taron ya samu halartar shugabannin ƙungiyar, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.